أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وعنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقل شبه الأمد مغلظ مثل أقل الأمد، ولا يقتل صاحبه، وذلك أن ينزو الشيطان فتكون دماء بين الناس في غير ضغينة ولا حمل سلاح. Shi wannan hadisin yana da har yanzu yana bayani akan, muna bayani akan diyya. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aqalu shibhil amdi, kisa mai kama da ganganci, shine shibhil amdi ma kana bis sauti wal asa, ko abinda aka kashe mutum da bulala ko sanda. Kaga akasari ba makahi ba ne, ma an gatari ne ko adda, kaga wannan dama za ta yi kisa kai tsaye. To kaga yayi kama da ganganci, an yi dukan da niyya amma ba da niyyar kisa ba. To mugallaza ce, mugallaza za a yi gallaza wajen ba da diyyar. Mislu aqalil amdi, misalin da ya kisa na ganganci. Da haka arba'an ne ba akhmasan ba. Aka ce arba'an shine bintu labuni 25, bintu makhadin 25, hiqqa 25, jaz'a 25. Ko a ce bintu labunin 25, hiqqa 25, jaza 25, kalifa ita ma 25, wadda a cikinta ma akwai 'ya'ya. To shine shibhil amdi. Wala yuqtalu sahibuhu, wanda ya kisan ba za a kashe shi ba, ba za a kashe wanda ya kisan ba. Wa zalika, to ya shibhil amdi yake shine an yanzuwa shaitan, yace shine shaitan ya tada ƙura a tsakanin jama'a. Misali a ce shaitan ya ce ka ɗan tsokanuwa ne, a garin tsokanar tasa shi kuma ya kawo duka sai ya kashe ka, ko kuma a garin tsokana ka kashe wani. To abin kuma ya zamo su kuma suka ɗauka da gaske ne, suka zo kai ma suka kashe ka.
Ma'ana shaiɗan dai ya yi ƙulla-ƙullarsa ya haɗa husuma tsakanin jama'a. Fatakunu dima, a zubar da jini bainan na tsakanin mutane, min gairi daginatin, ba tare da an samu wata adawa ko gaba ba, ba adawa ba komai, ha kawai shaiɗan ya yi kururuwa kawai aka zubar da jini. Kamar yanzu a wurin wasa a ce tirin caɓe ko? Kaga ba kawai wasa ne kuma abin ya zo ya mai da ya koma faɗa. To kaga shi ma kamar ganganci ne, ana wasa kuma abin ya koma faɗa, ana haka wani kuma a ajalinsa yana nan kawai sai faɗi ya mutu. To shi ne, to shi ma gallazawa za a yi, ko kuma mutum ya kaɗe wani ba da gangan ba, yana tafiya a mota ka kaɗe shi ba da gangan ba. Wasu suna cewa kisan kuskure ne, su kuma suna ganin ganganci ya yi kama da ganganci, inda mota za ta iya yin kisa ka kaɗe mutum. Wasu na ganin qatlul khata'i ne, wasu kuma suna ganin, malaman suna ganin kisa ne na mai kama da ganganci, mai kama da ganganci ne. To wala hamlu silah, ba tare da ɗaukar makami ba, ba a ɗau makami ba, ba makami ba komai, kawai ana dake inda ka aka ga kuma mutum ya faɗi wa ya mutu. Yanzu kaman wannan misalin za mu buga a nan, a ce ɗanye amma babu ɗaukar makami ba komai, amma kuma a kashe mutum a wani hayaniya ko tarzoma haka ko?
Ana zaune ma haka biyu ma haka faruwa. Wani abu ya faru kan mutum ya aikata.
Yawwa, kuna zaune kawai wani abu ya ɗan faru kawai ana tahi.
Mutum tashi zai kama wasu wani hankali ma za ka iya faɗi.
Yawwa, eh. Ana ture shi wani kawai mangaje za ka yi kawai ya faɗi mutu. Ko ba wai kawai musu ne ko musaya kuma kai ba da nufin ka kai ka hankaɗe ba. To in shaiɗan ya yi wannan aman, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan da garki ya ce kada ka nuna ɗan uwanka makami, domin shaiɗan ya isan yadda za a yi kawai makamin ya tankwaba hannunka ka caka masa.
Wani kuma ko ɓacin rai ma haka magana ta abin nan. Sai ka ga yanzu yana karkarwa.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji ana to dama bai kamata kai ka san halinsa ka dinga biye mar ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda jininsa zai iya hawa.
Yawwa, wani in ka ɓata mara in ya kama karkarwa jininsa ya hau shi kenan ya tafi. Akhrajahu Daraqutni wa da'afahu. Daraqutni ya fidda shi kuma ya ce hadisin yana da rauni.
Wala wannan da ba wani makami ka caka mar ba in ya mutu ne shi ma gairi.
Eh, ai shine aka ce mai kama da ganganci. Kaga ai tunda ai kai ka nuna masa kuma makamin a hannunka yake.
A mai hawan jini.
Mai ai misali yanzu ka zo ka samu mutum ka faɗa ya da faɗa kake nema ka doke shi ko ka dake shi. Amma in magana ce ta tsarayya jininsa ya hau ai ba za a taɓa ka ba ko? Amma in dai ka sa hannu ka dake shi ko duka ko mari da hannu, kana marinsa kana dukansa ya haɗiye zuciya ya mutu, to kaga kai ka kashe shi saboda ka taɓa shi ko? Amma in ka zo kana faɗanka kana faɗanka ya kama Ya kama karkarwa ya faɗi, ka ga ba ruwanka. Tunda kai faɗa kai ko? Ba duka kai ba. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qatala rajulun rajulan ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya kashe wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala Annabi sallallahu alaihi wasallam diyatahu 12,000. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to diyarsa dirhami 12,000. Dirhami 12,000. Saboda shi ainihin tushen diyar shine akan dinari aka yi ɗora ta. To kuma ya danganta da nauyin dirhamin. Wani dirhamin in aka yi canji dirhami 10 shine dinari ɗaya. Wani zubin kuma dirhami 12 shine dinari ɗaya. To kaga in aka yi canji a matsayin duk dirhami 12 shine dinari ɗaya, kaga dirhami 10,000 kenan ko? In kuma dinari ne dinari 1000. In kuma dirhami ne, tunda kowane dinari ɗaya dirhami 12 ne. To kaga an lissafa da haka, kaga dirhami 12,000 kenan. Amma in canjin ya zo da duk dinari, duk dirhami ɗaya, dirhami ɗaya, dirhami, dinari ɗaya dirhami 10 ne, to kaga diyar ta zama dirhami 10,000 ko? Shine 12,000, 12,000. In canjin ya zo da haka. Bai zo da haka ba kuma 10,000. Wasu kuma suna cewa ko ya zo da haka ko bai zo da haka ba, kawai tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to 12,000 za a biya. Dirhami kenan. Shine wajen miliyan nawa a ƙasar nan? Tunda yanzu ka kalla 130,000 shine rubu dinari. To rubu dinarin nan a sau huɗu, 130,000 sau huɗu. Kaga 100,000 sau huɗu, 400,000 kenan ko? 30 sau huɗu nawa kenan?
520.
520. 520 sau 1000. 520,000 sau 20 ma dai miliyan 5 kenan. Ko?
Haka ne. Miliyan 5 har da wani abu.
Sau 10 shine miliyan 5 ko? Sau 20 miliyan 10.
120 sau 10.
To kuma guda 1000. Kaga wajen miliyan 100 nawa kenan? Wajen miliyan 400. Miliyan 400. Kuɗin ƙasar nan ya, kuɗin ƙasar nan duk ya kasare. Ya linka gida 10 fa.
Yan wannan fashe babur ɗin fa 30,000 ake ba su.
Wai ka kashe mutum ka ɗauki babur a 30,000? Saboda in haka ne, an ce in ka ce ba za ka sayar masa ba, ya ce to je ka kai wanda za ka yi. Kai kuma baka san kowa ba. To ko da ko kidnapping ɗin da ake yi, ai masu ɗaukowa daban, su za su ɗauko a biya su. Kai kuma mai cinikin daban. Kai aka ɗaukowa, shi kuma ka sallame shi, wataƙila ka bayar 50,000 ma ko 20,000. Kai kuma ka zo a yi ciniki wajen miliyoyin kuɗi. Kana zaune ana cinikinka, ana albarka. Kai ba akuya ba. Mu dai nan da Jigawa da Bauchi ko? Da Yobe da har ka tafi Adamawa duk ba a yin wannan fansar ko? Ko suna yi? Da sauƙi. Amma inda dai suke yi yanzu kuɗin fansa shine daga yamman, daga gabar ne abin ya koma yamma. Haka ne?
Yanzu iya yamma ne ma suke.
Eh.
Kana zaune ana cinikin naka har 10,000 ma su karɓa suke.
Eh.
In an rasa mai karɓar ka, ko nawa aka tura karɓa za a yi hawa da.
To.
To kaga he kudu da kaga ƙasar kudancin ƙasar nan muke jin cewa ana kidnapping. Su kuma Turawa suke kamawa irin wajejen warin nan. Kamfanin Bature za su kama a kamfani sai an biya su. Wajen shekara 20 da wani abu da suka wuce. To amma yanzu kaga kuma su abin ya yi sauƙi a gurinsu, mu kuma abin ya faskara.
Su yanzu ai mutum ba zai ɗauku ba malam. Yanzu a Port Harcourt da Lagos mutum ba zai ɗauku. Kyamara ce duk inda kake sun iya an ganka.
To kaji.
Wannan garuruwan guda biyu ba ka taɓa ji an ce an ɗauke mutum.
Inda kyamarori ne a gurin.
Duk gwamnonin su ne suka haɗa kyamara.
To mu a nan arewa in ka sa kyamarar ma ita ma ya aiki da nafin ɗin naka. Ita ma ya ɗauke ta.
Yo, ai ba kyamara ba wannan.
A nan ba An san inda
A nan ɗin misali. Ai za su ɗau mutum ɗin ma an san inda suke.
An san inda suke.
Ga nan ma suna bidiyo za ka gani ma.
Eh, haka ne.
Kaga ai duk ba wani ɓoye kansu suke ba.
Ƙwarai kuwa.
Abu ne wanda aka yi gahiri kawai ake yin sa.
Tunda ni zan ga abin mamaki, ya kaji an ce wai akwai jirage marasa matuƙi masu hangen nesa ko? To amma yana ganin su gungun yan kidnapping na ga wajen su 100 a babur suna yawon su a jeji.
Su shigo gari ma kai.
Ko kuma kyamarar ba ta ganin su ne?
A su shigo gari ma kai.
Jirgin sama Ita ce ta lalace ba tun lokacin ba a gyara ta ba.
A wannan kasuwanci ne ba.
Yanzu mu sararin samaniyar Najeriya duk abin da zai yi ba a ganin sa.
To kaji.
Shi wani ma malam.
Waye lalata ta?
Ai, ce duk abin da zai shigo in ma yi suke kan talaka to su ma har da su. Yanzu duk hatsarin jirgin nan da ake da waye to ba a ganin sararin samaniya, ba na'urar ganin sararin samaniya.
Kaji ma. Kuma za a gyara ma?
A Nijar kuma nan jirgi ne sai da Turai suna so. Amma mu Najeriya ya zo ya sauka ba ka san ma ya zo ba ka san ya tafi.
Dole ne a yi wannan.
Eh, da ne da ɗiya ne ko? Rawahu arba'a wa rajjaha an-Nasa'i wa Abu Hatim irsalahu. Abu Hatim da Nasa'i suka ce wannan hadisin mursali ne. Shi hadisi mursali, akwai hadisi munqati da maqtu da mursali. Hadisi mursali shine wanda marawacin ya saraya, kamar a ce tabi'in tabi'ina sai ice ya rawaito hadisi daga sahabi, daga annabi, ya tsallake tabi'i, kaga hadisin ya zama mursali kenan. Ko mutum ya tabi'i ne amma ya sarayar da sahabin, ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce kaza, kamar Sa'id bin al-Musayyabi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yakan yi haka dan yana da mursalai da yawa Sa'id bin al-Musayyabi. To in ya ce annabi ya ce kaza, to kaga hadisi ne mursali, saboda dole akwai sahabin da ya gaya masa, to kuma bai faɗi sahabin ba. Wa ana Abi Rimtha, haka ne ko? Rimtha sunansa Rifa'at bin Yathribi. Ƙala ya ce, Ataitun Nabi sallallahu Alaihi wasallama, Abi Rimtha ya ce, Ataitun Nabi sallallahu Alaihi wasallama wa ma'i ibni, na zo wajen Annabi sallallahu Alaihi wasallama da tare da ni akwai ɗana, muna tare da ɗana. Ƙultu ƙala he Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, man haza? Ya ce, wannan ƙofa. Ƙala ay qultu, sai nace, ibni wa ashhadu bihi, ɗana ne kuma na shaida haka, na shaida da haka, ɗana ne na ciki na. Ƙala amma innahu la yajni alayka wala tajni alayhi. Ɗanka ne ya ce i, to aiko ba za ka je ka iyo laifi a kama shi ba, kai ma ba za ka yi laifi a bai laifi a kama ka ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada'i yake cewa ala la yajni janin illa ala nafsi wala yajni janin ala waladihi wala ala walidihi. Mai Mai laifi ba zai je iyo aikin laifi kuma a kama babansa ba, ko mai laifi ba zai je iyo aikin laifi a kama ɗansa ba. Shi ne la tajni alaihi wa la yajni alaika. Ba zai je iyo aikin laifi a kama shi da laifinka ba, ko a kama ka da laifinsa ba. Mu a ƙasar nan ana yi ku? Za a kama mutum da laifin wani, ko a kama ka da laifin ɗanka, ko a kama ɗanka da laifinka. Ma'ana su jami'an na tsaronmu na Najeriya gaggawa ce da su, gaggawa da kuma abin wasu ɓata gari daga cikinsu sun mai da abin sana'a, ko? An mai da abin sana'a. To amma kaga su ƙasashen Turai su ba su da gaggawa. Idan mutum ya aikin laifi, to sai an sa an bibiye shi daga nan zuwa shekara da shekaru ya an bibiye shi. In wani ma har aka yi mara taya bai same shi ba, in ya zo yanzu suka yi hannun oba hi wannan ɗin sabon ya ɗora. Sai ka ji an ce mutum shekara da shekaru amma an kama shi. To amma munan sai a danƙi babansa, kuma a ci kuɗi, a ci kuɗi, a sake shi.
Ta dukan ka kai ya faɗi laifin da ba naka ba.
Yawwa, ko kuma ya ta dukan mutum sai ya faɗi laifin da ba nasa ba. Lokacin da aka ce shari'a ba ta yarda da hedarsa ba, a lokacin kuma gwamnati za ta karɓi hedarsa. Tunda duk mutumin da ya fita daga hayyacinsa, to ba a yarda da hedarsa ba. Duk abin da ya faɗa ba za a ɗauka ba, ba za a yi mar hukunci da abin da ya faɗa ba. To wani sai an ya fita daga hayyacinsa, kai wani ma ɗora ma za a yi karatun a ce ka ce kai ne, sai a yi masu sassauci. Ko ba haka ba ne ba? In ka faɗa ka ce kai ne fa kawai shi kenan fa, sai mai maka, kuma kana faɗa shi kenan kuma ya rubuta. To kaga duk wannan ba hanya ce ta a kama mai laifi ba. Ya kamata aikin jami'an tsaro dole sai an samu intelligent, ba abu ne wanda yake gaggawa da garaje da yin aiki don cin moriya ba. Shi sa cin hanci da rashawa ne fa yasa duk abin da mai zama a hargitse. Duk abin da za a yi ba za a bi ƙa'ida ba. Yanzu wani yake ce min ya je Nijar, sai ya hau ɗan acaɓa. Da ya hau ɗan acaɓa nan sai suka zo danja. Da suka zo danja ba 'yan sanda a gurin, ba kowa, kuma danjar ta nuna amma ba motoci ko kaɗan a gurin. Sai shi wannan mutumin ɗan Najeriya ne, sai ce he daga ɗan acaɓar ya tsayawa yana jiran danja shi kaɗai, yana jiran danja wai ta haska. Ya ce kai ka mu je mana. Ya ce ai danjar ba ta harba ba. Ya ce kawai tunda ba kowa mu je. Sai ya waiwayo ya ce kai halakai ba na nan ba ne, ba ka san iko ba. Ya ce kai ba ka san iko ba, ai tunda iko ya ce ma kaza to kawai ka bi. Ko kai ba ɗan ƙasar nan ba ne? Ya ce ba ɗan ƙasar nan ba ne. Ya ce ai ko sai ta harba za mu tafi. A kawai ina wucewa mu jami'an tsaro su kama nan dinga ba da haƙuri. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zaka ba da haƙuri kar ka yi. Duk abin da zaka zo kana dan Allah ai haƙuri, dan Allah ya laɓa ai haƙuri, to kar ka aikata shi. San zuciyarka kar ta sa ka aikata abin da zaka dinga ba da haƙuri, ka wulaƙanta kanka. To amma mun nan kaga ai cin hanci da rashawa kawai shi kenan ya wuce. Wani direban ma fa sai kaga ya gata zai zo biyar, ya gata zai, in ya gata kuma rabin yana zuwa ya danka shi ofisa ɗin, shi kuma ba buɗa zai ba. Ba buɗa zai ba, kawai in ya danka kawai shi kenan ya saye ta. Da haka he zo biyar he ba get biyu, get biyu zai ba, in ya gata biyu he ba wannan ya ba wancan. Da haka rahin gaskiyar ka ka ɓoye ta da wannan yan zo biyar. Yanzu tahowar mu nan mun zo A cikin motar tamu akwai mai magani a ciki. Saboda haka sai direba ya ba da jaka. Sai yana buɗawa sai ga jaka ce. Ya ce ba a, sai an ƙaro kuɗi. Ba fa wani abu muka saya ba. Sai an ƙaro kuɗi. Ya ce to kai mai ai da magani a ciki an ƙara kuɗi. Sai ne mai maganin ne ya cika 300, aka ba su 500.
Saboda ba son tone-tone.
Eh, mai magani ne ya cika 300. To kaga ai ba san me a cikin ba. Ya ga za a ɓata lokaci, ce mene ne? Ya ca suka ce da magani. Ya an ƙara kuɗi. Shi ne ɗauko 300 ya danƙa mara, ya ce ba su. Ana ba su 500 kuma shi kenan. Kaga ko mene ne a ciki dai an tafi. Ana ba su 500 ɗin nan kuma ya ce to ku ja ku tafi. Kuma in ba ba su 500 ɗin nan ba, ya ɓata ma lokaci ya fi na dubu.
Ya a buɗe a ce me a ciki.
Eh, sai a buɗe. Sai aikin a nan zai tashi. Rawahu Nasa'i wa Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud. Yace kwanakin baya wani ɓalere a irin wannan masu kidnapping ɗin, ɓalere aka ɗauko sound ɗinsa yake faɗa cewa su abin da suka, a yadda yake faɗa fa shine wai rahin adalcin da ake yi da gallaza musu da ake ita ce ta sa suke wannan abu. Saboda kai ne za ka yi sata sai a je a kama babanka a wulaƙanta shi. To babanka zai ce ka je ka yi sata ne? Ko? Ce don me yasa? Ai sai a je a bi mu a kama mu, amma ka je ka yi sata a kama babanka. Ka je ka yi sata a je a gidanku a ci mutunci. Ce tun kafin a yi kidnapping ɗin nan haka ake yi. Tun kafin a yi haka ake yi. Yanzu kwanakin baya akwai wani bawan Allah a nan gangaren kwalta. Tun lokacin mai gidanmu yana a nan Jigayen nan, tun lokacin mai gidanmu yana zuwa gurin mahaifinmu ɗaukar karatu. To ya zo cikin garin nan zai tafi, sai kawai ya tadda mutane biyu suna cinikin akuya, ashe ɓarawo ne da mahauci. Ba sai na faɗi sunan mahaucin ba. Ɓarawo ne da mahauci. Ya zai gangara ya tafi. Sai kuwa shi mahaucin ya ce, "Malam zo mana." Sai ya zo. Sai ce, "Kaga cinikin akuya muke, ga la'ada." Sai ba shi murtala naira 20. Ya ba shi la'ada. Da haka sai aka kama ɓarawon. Da aka kama ɓarawo, da aka kama ɓarawon sai ya ce wane ne, ya faɗi mahaucin. Shi kuma mahaucin da ya zo yake ba da labari, i shi sayan akuya ya kuma har da la'ada ma ya bayar. Wa ka ba la'ada? Wani bafulatani ne, wane ne. Aka tafi aka je aka kamo shi. Da mota aka je aka ɗauko shi. A gidan ‘yan uwan suka ce a ƙyale shi, a'a, sai an kai hijabu, la'ada ba. A take a gurbi a tun da fa kafin mulkin Buhari. Sai da aka ba da 3,000, kaga 3,000 kafin mulkin Buhari ai kuɗi ce ko? Aka ɗauki 3,000 aka bashi, aka bayar. To ba sai aka samu ƙofa ba kuma? Aka je aka ƙara rakito shi. To da yake ya san a nan garin ya zo ya gaya mani. Sai na ce to shi kenan, duk wanda a lokacin aka kai kotu. Sai na ce duk wanda ya ce ina kuɗi ka ce yana gurina, ni zan biya. Muka je mu, ɗan sandan nan ya zo, wani inyamuri ne ma, ya zo ya buga, ya ce sai an ba da kuɗi, wallahi in ba a ba shi kuɗi ba kes ɗin nan ya kai hijabu. In ce ba kuɗi kake so ba? To za a baka kuɗi, kai dai ka yi haƙuri. Shi ne muka je mu kotu, aka fito da ɓarawo. Nan shi ɗan sandan ya ce wallahi in ba a ba da kuɗi ba kes ɗin nan ba za a kashe shi ba. Kuma sai ya lalata shi, sai ya jawo masa wani abu. Wallahi in ba a ba da kuɗin ba sai an samu matsala. Na ce ba kuɗi kake so ba? Na ce ai za a baka kuɗi. Sai da muka je caji ofis ɗin, kotun. Alƙali aka fito da ɓarawo. Ya ce ka san wannan? Ɓarawo ya ce shi bai taɓa ganinsa ba. Ya zo zai wuce, sai wannan wanda na sayar mar akuyar ya ce masa, "Malam zo mana," ya kira shi.
Ya ce ga al'adar Murtala. Kaga alƙali ai sai ya sake shi. Ko ba ka ba ne ba? Sai ya sake shi ko?
Gaskiya ne.
In dai gaskiya za a bi ya sake shi.
Ba ta ake so.
Saboda haka sai ya ce to shi kenan, aka mai da ɓarawo. Sai aka ce da shi malama, aka ce to shi kenan, je ka sati ka dawo an sake bincike. Kaga an ba da hanyar kenan cewa a je a yi cin hanci da rashawa kafin satin yanzu.
Na yi a sallame ba.
Eh, sai na miƙe na ce, algata malam, ni ne ɗan uwan wannan mutum. Ya ce to malam, me ya faru? Sai na nuna ɗan sandan nan na cikin prosecutor ɗin. Sai na ce wannan ya ce mu ba da kuɗi, amma ni har yanzu ni a shari'ar taka ban ji ka ce mu biya kuɗi ba. Shin wannan hukuncin aka yanke mana na cewa za mu biya kuɗi? Sai ko ɗan sandan ya tashi tsaye, da alƙali ya daka matsawa. Ya ce to ni ban ce a biya kuɗi ba, ni ban ce a biya kuɗi ba. Ya ce na sallame ku, ni ban ce a biya kuɗi ba. Saboda haka ya zo yake muzurai, yake muzurai. Sati mai zuwa da suka ga na shiga kes ɗin, sai alƙali ya ce in mutumin nan ya zo a ce ya tafiyarsa.
An sallame ba.
To da yake Bafulatani ne, ba dan na shiga ciki ba, wallahi cutarsa za su yi a mutalan nan. Wallahi sai an cuce shi.
Ya sai da sani.
Sai an sai da saniya a mutalan nan, wallahi sai an sai da saniya. Kuma ga ɓarawon ya zo ya ce shi bai taɓa ganin sa ba. Ya ce shi dai kawai suna cinikinsu, ya zo zai wucewa ne, ya ce masa ga wannan la'ada. Ya ce daga ya bashi Murtala, ya ce shi a ranar ya taɓa ganin sai bai ƙara ganin sa ba daga ranar. Ko mutumin nan an shida mutumin kirki ne, malami ne, almajiri ne, kuma dattijo ne, mutumin kirki, kowa ya sani. Amma aka ce aka mayar da shi, aka mayar da ɓaran, aka ce kai kuma sati mai zuwa. To da na ga an buɗe hanyar a ci hanci, shi ne na samu wannan wani abu nan. Tun daga sannan ko muke hiri da shi. Shi a arna har ya bar garin nan muna hiri da shi. Eh. Saboda duk lokacin da za a ce wai kai maslahar ka ita ce dokar ƙasa, ai ka an samu matsala. In na baka kuɗi kawai shine dokar ƙasar, kaga an samu matsala. Shi yasa ba za a zauna lafiya ba. Sai mu tsaya nan ko? Gobe sai mu shiga dogon hadisin nan, wannan na da'awar dam wal qasama. Babu rantsuwa kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, game da irin wannan maganar kisa da kai na cewa haka na ko na ganganci ko kuma na kamar dai kuskuren tsautsayi. Ana irin wannan, kaga ai shekara kusan 2 da ta wuce, kaga a ana zaune a nan gidan kusan da muke, ai an aikata irin wannan abu.
Na'am.
Mutum ne zo ya ana zaune ana ta shira abokai kuma. To ana zaune ana ta shira nan ana hira, sai wani mutum ya zo shi tun da guri ne na musulmi ana zuwa a yi sallah. Yana zuwa da kayan wuƙaƙe, sai ya ce da Allah ba zai yi sallah. Yana zuwa sai ya ce to ya ga shi sai an ajiye kayan wuƙarsa haka. Hakan muna zaune ana ta shira, mutane suna zaune ana ta shira a kamar yadda kamar kai can muke misali. Tun ni ba na gudu aka misali. Sai ana zaune da yin wuƙaƙe ne irin na sayarwar nan sababbi. Sai wani ya tashi kawai haka sai ya ɗauko a cikin wanda suke zaune. Haka irin ta ɗan bayan sha'awa na haka. Eh, sai ya ɗauko kawai sai shi ka wannan da za ka ake ɗan haka. To ana zaune da wanda yake kusa da shi kawai sai ya ɗan yi haka ya ce wani zai ɗan gwada wa wanda yake zaune kusa da shi.
La ilaha.
Kawai sai ɗan sa mai shi dala mai kawai sai karta masa. Yana karta masa sai ɗan yanka masa sai jini. Sai ya ce wallahi tallahi bai taɓa sai ya rama.
Inna lillahi.
Inda kaga ai a yi ajali ne misali. Sai ya ce bai yadda ba sai ya rama. Kawai sai ta yi kakakaka a garin ya ce sai ya rama ne misali. Shi wannan wani karta ma ɗin kuma kawai na so kara mai kawai sai faɗi plate kawai ya mutu.
Shi wannan wanda aka ɗan karta?
Shi wannan aka yanka ma ɗin.
Shi ne ya soke.
Sai ya rama ɗin, to shi wanda ya yanka shi ɗin kuma sai soka mara wuƙar kawai sai ya mutu.
Inna lillahi.
Yana soka mara wuƙar kawai sai faɗi kawai sai mutu. Yana mutuwa mutanen gun kaga ba za su yarda shi wannan ɗin kuma ya bar gurin ba, saboda in ya bar gurin kaga su in hukuma ta zo 'yan sanda wa zai kama. Kaga mutane suke gudu. Sai mutane suka ce ba su yarda ba. Kawai sai suka sauri sai suka kama wani.
Yawwa.
Sai suka sa sai suka ɗaure shi a gurin, sai suka kira 'yan sanda. Suka ce ga abin da yake ba suka yi da shi, aka ce ga abin da ke faruwa a zuwa tafi da.
Shi kuma mai wuƙa ya gudu.
A me wuka ka kaddara ma ya gudu da gudu tun da idan yin sallah tun da aka wani hayaniya ka hayaniya ka ɗauka sai ya ne ta sa. Kawai haya haya haya. To shi wannan wani aka shi ɗin da ke harkar shi duk zama kamar ta abokai. To ba a nan da mai ba iya zuwa ana tare da shi ne, akwai abokansa a can yake a wani ana ce mai garki. Sai aka buga waya aka ce ɗan Maiduguri na ma shi wani aka ce. Sai aka buga waya sai aka ce ai kun ji kun ji kun ji abin da yake faruwa a can a Maiduguri. Ga abin da ya faru da wani a garin kaza kaza an kashe shi.
Subhanallah.
To daman da akwai abokansa haka biyu da suke zaune su haka, irin sojoji ne haka. Abokansa ne haka, duk dai ana tare. Ɗan wajen wurin su ne. Suna jin haka kawai sai suka ɗauko keke su sojojin nan a farin kaya. Tunda duk dai ana zuwa a zauna da su sai a gaisa, sai suka sako a farin kaya kawai sai suka taho. Suna tahowa suka taho wajen kafin 'yan sandan su zo.
Sojoji.
Su kuma sun zo. Suna zuwa sai suka ce waye kai shi? Ya ce ai ga wanda ya kai shi ɗaure. Suna zuwa kawai suna sa wani kusa caɓa mana kan kawai shi kuma suka next sai suka kai shi haka. Suna kai kawai suke ɗaure su duk kowa a farin kaya, ba za a gane wani ma'aikaci da wani ba ma'aikaci. Ana kashe shin nan sai abu ya ɗauka har na abin ya ba su mamaki, ake ta hewa da iyo abin na ban mamaki. Kawai sai ga 'yan sanda. Suna zuwa 'yan sanda kakaf kakaf suka sauka da bindigogi aka zo da mota. Aka ce ina aka ce, aka ce ai ba wani aka ce shi ma wani kashe ɗin an ɗaure shi, gashi gashi wasu sun kashe shi. Suna zuwa suka ce waye kashe shi? Mutane za a yi za su haka su kama mutane suka ce kar ku kama kowa. A farin kaya ba san ma sojoji ba ne, kar ku kama kowa. Sai ka ce waye kai shi, ka ce wa za ku kama? Suka ce mu muka kashe shi. Su ne suka ce mu muka kashe shi. Ku kuka kashe shi? Suka ce eh. Suka ce to ku shiga mota, ya ce to gyara mu. Sai suka shiga mota. Eh, kawai suka ce maza, kawai suka shiga. Kawai shi kenan aka ja. To shi ne har gobe in an zo ana zane yaran abin yana ba su mamaki. Da aka zo ce su ba su taɓa sanin wai Hausa suka da wai wai a kashe mutum. Kuma ɗayan ma a sake kashe shi, kuma 'yan sanda sun zo su kama mutane su ce kar a kama kowa, ko suka ce su kawai an ce 'yan sanda sun ce shiga mota kawai ba wani driving aka ce kawai gyara mu kawai suka shiga.
Gyara mun gurin shiga.
Eh, kawai suka shiga, kawai aka ja aka tafi sai duk mutanen ba wanda aka kama.
Sai suke mamaki wani wace irin rigima ce irin tawa.
Abubuwan da yake faruwa to wallahi ma haka aka yi wannan kisan nan.
To ka ji fa.
Na tsautsayi.
To kaga haka.
Ana hira tare gaba ɗaya.
Yasa annabi ya ce masa Karka nuna wa hedan, ai kar ka nuna dan wanka makami.
Yasa masifar ce.
Sai hedan ya san yadda zai yi ya subuce abin ya je ya cika maka. Kaga hibiya da niyyar ya kashe shi.
Ba da niyyar kashe shi ba abin ya faru haka. Kuma da ya miƙe ma ba faɗa ba ne. A hina rama ne ba zan yadda ba. Tsautsayi. Zai mai mara ajali.
To kaga hi wuka tana hannunsa mai yankan. Kuma ake ƙoƙarin a ce an rama kuma hi bai ba da wuka ba.
To.
A garin a kwaci wuka kuma aka je aka kai aka yi kisa.
Ya yi kisa.
Allah ya rufa asiri.
Abin da ke gabansa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.